Sanye take cikin riga da siket sai ɗan figigin mayafinta da handbag, alamar fita za ta yi. Hasina na zaune a dining area, abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Ta nisa cikin sake-saken da take a zuciya na neman makanta mafita. Bata san ma sanda ta fito falo daga cikin ɗakinta ba har ta zauna kan dining chair tsabar tunani. Daga kai ta jin ƙamshin turare ya baɗe falon. Suka da ido da Badiya sai da ta ji wani mugun faɗuwar gaba. Badiya ta nufe ta ta ce, "Ina breakfast ɗin, Hasina?" Wani ɓacin rai da takaici ya zo ma Hasina ruya, ta dinga jin zuciyar tana wani tafarfasa, ta yi mata banza take cewa komai. Badiya ta buɗe kular da ta gani a kan dining, ta ga babu komai a ciki. Ta wuce kicin, nan ma ta ga ko ruwan zafi Hasina ba ta dafa ba. Badiya ta fito a fusace tana kallon ta ta ce, "Amma dai gaskiya bai kyau ba kyautawa Hasina. Wannan ai mugunta ne da baƙin hali. Yanzu haka kike so in fitan ban karya ba kenan? Mutum na gidanki amma ki dinga barinsa da yunwa saboda ke muguwa ce." Still Hasina ta mata banza sai girgiza kafa take. Juyawa Badiya ta yi mugun fusace ta nufi corridor zuwa ɗakin Mahir kamar za ta tashi sama. Ta kwankwasa ƙofar tana jiran sai ya buɗe, yana buɗe ƙofar ta ce, "Yaya, wai kana ganin yau ma Hasina ba ta yi ma mutane breakfast a gidan nan ba ko? Haka jiya ma ta san zan tafi na tafi ta sa na tafi jarabawa ban ci komai ba. Na exam ɗin ina jin yunwa da jiri na gama na fito. Yanzu kuma zan je gidan Hajja ne zan ɗau breakfast, na ga ko gas ba a kunna ba." Duk Hasina na jin abin da Badiya ke cewa saboda cikin ɗaga murya take magana. Mahir ya fito daga ɗakin ya dawo falo. Badiya na biye da shi a baya. Kallon Hasina da ke zaune a dining ya ce, "Ke me yasa baki girka breakfast ba?" Hasina ta masa wani matsiyacin kallo ta ce, "Ko kai yau baka isa na maka breakfast a gidan nan ba, balle wata ƙatuwa can." Badiya ta nufe ta tana wuce, "Shi yayan na kike gaya ma wannan maganar haka saboda baki da tarbiyya?" Hasina da yi take ce mata komai idan tana buɗe baki bata san kalar tirera da Badiya za ta yi mata a wajen shi ba, ya sa ta yi mata shiru tun ɗazu. Mahir na kallon Badiya ya ce, "Ki shiga ɗaki na ki ɗauko min makullin mota in ajiye ki a gidan Hajjan, idan kin je can sai ki breakfast ɗin." Badiya ta galla ma Hasina wani harara ta bar falon. Hasina ta ji kamar numfashinta zai ɗauke don takaici, wai Badiya ta je ɗakinsa. To ko Mira da ta zauna a gidan nan ba ta taɓa tsayawa bakin ƙofar ɗakinsa ba, balle ta shiga ɗakinsa. Wasu hawaye ne suka cika idonta ba tare da ta sani ba, a haka Badiya ta ɗauko makullin motarsa ya amsa, ta yi Hasina gwano ta bi bayan shi suka fice daga falon. Hasina ta fashe da kuka matsananci, ta zamo ƙasa ta zauna ta ce, "Na shiga uku na lalace, ta ina zan fara ni Hasina?" Mahir na ajiye Badiya ƙofar gidan Hajja ta sauka tana kallon shi tana washe baki ta ce, "Ba za ka shigo ku gaisa da Hajja da Amma ba yaya?" Ya dake ya ce, "Sauri nake." Daga haka ya ja motarsa ya bar wajen. Ta dinga ɗaga masa hannu kafin ta shiga gidan cike da farin ciki. Sai da ta tsaya jikin ƙofar falon ta kasa kunne, Hajja da ke zaune a falon riƙe da kofin kunu tana kallon Ammi da ke linke kayanta cikin akwati ta ce, "Haƙuri kawai za ki yi ko don yaron nan Mahir, dubi yanda ya ɗaga hankalinsa kullum ya sai ya zo nan. Yaro ɗan albarka mai gudun zuciyar uwarsa, ga kuma Umar da ke kan hanya gobe, kin ga bai kamata ya dawo a ce ba kya gidan ba, tunda shi bai san abin da ke faruwa ba har yanzu. Gwara kuma gwara ma da ba a gaya mashi ba, kar a je karatunsa ya samu matsala. Amma wannan yaron naki Usman kan ki bincika ko canja miki shi aka yi a asibiti gaskiya." Ita dai Ammi bata ce komai ba, ta haɗa kayan nata kawai. Hajiya ta ce duk ɗan ƙwarai ba zai banzantar da uwarsa yanda Usman ya yi ba. Ammi ta katse ta ta ce, "Yana fa kirana a waya, ke ce dai baki sani ba Hajiya."
A fusace Hajja ta ce, kiran banza kiran wofi, shi Mahir kiran ki yake yi ba zuwa yake ba, da yake yana son gamawa da duniya lafiya. Kawai kin haifi jaraba kawai, azzalumin yaro. Wallahi yana nan sai ya yi mamakin matsayin da Badiya za ta kai a rayuwar nan, kuma sai ya yi da ya sanin dukan abin da ya mata. Da na ɗauki duk jikokina ɗaya da zuciya, amma yanzu kam kowa da matsayinsa wallahi. Ko da wasa kada Usman ya nuna ya san Badiya wata rana. Ita dai Ammi bata sake cewa Hajja komai ba. Badiya ta buɗe ƙofar falon ta zube a ƙasa ta rushe da kuka sosai ta kwanta. Tsabar gigicewa sai da Hajja ta kusa zubar da kunun hannunta ta miƙe da sauri ta nufe ta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya Badiya, me ya faru?" Ammi ma ta nufe ta hankali a tashe cikin kuka Badiya ta ce, "Hajja, jiya za mu yi jarabawa a aji na manta na shiga da wani takarda a hannuna. Shi ne Mira ta kira wata malama a ajin ta ce mata gani can na shigo da satar amsa. Kuma wallahi ba sata amsa ba ne, wani takarda ne daban. Yanzu an kore ni a makarantar gaba ɗaya Hajja." Hajja ta juya ta kalli Ammi da ta nemi waje ta zauna tana kallon Badiya da mamaki jin abin da take cewa. Ita dai Badiya rusa kuka kawai take, duk ta cika falon da kururuwar ta tana cewa ita fa an kore ta a makaranta saboda Mira. Hajja ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita Miran ta miki wannan sharrin, kuma ke baki da bakin da zaki ce musu ba sata amsa ba ne a hannunki. Yau ga matsiyaciyar yarinya, sai yanzu na ƙara tabbatar da karin maganan nan na Hausa da suke tsintacciyar mage ba ta mage. In da can suna mata kallon ‘yar uwarki a makaranta, ke ba za ki buɗe baki ki ce musu ba ‘yar uwarki ba ce ba, babu abin da ya haɗa ta da gidanku. Cikin kuka Badiya ta ce, "Babu wanda ya saurare ni wallahi Hajja, kawai korata suka yi." Ammi da duk jikinta ya sanyi ta miƙe ta shiga ɗaki ta yi dialing lambar Mahir har ya katse bai ɗaga ba, ta sake kiransa nan ma bai ɗaga ba. Dawowa ta yi ta tsaye a falon kafin ta dawo. Ta ga Hajja zaune ta cika fam ƙiris ya rage ta fashe. Ammi ta kwantar da murya ta ce, "Insha Allahu ma ba a kore ki ba Badiya. Na kira Mahir ina jin baya kusa da waya. Da sai in ji yanda za a yi ko zuwa makarantar za a yi a samu malaman. In ya kama ko nawa a ba su su yi haƙuri, kuma ke ma ai tun jiya kuna fitowa daga jarabawar ya kamata ki zo ki sanar da abin da ya faru." Badiya na shishsheka ta ce, "Gidan yaya Mahir kawai na tafi, shi kuma bai dawo ba sai da daddare. Sannan na yi bacci, shi ne yanzu da safe na zo nan." Ammi ta zauna ta ce, "Insha Allah za a san yadda za a yi a samu malaman." Duk da Ammi har cikin ranta take jin fa ba wannan abun ba shi daɗi da Mira. Ta dalilin Mira ta ga abubuwa marasa daɗi da bata taɓa tsammani ba a rayuwarta. Ta dalilin Mira yau rabonta da gidan mijinta wata ɗaya cir, kuma har a lokacin ko bin kanta Abba bai yi ba. Yanzu ma ba don Hajja ta tilasta ta koma gida saboda Umar da ke hanyar dawowa ba, da shekara za su yi haka. Abba ba zai kula ta ba. Wai duk ta dalilin 'yar da ba ƙaramin jihadi ta yi ba na rainonta tun tana tsumma. Yadda da farko ƙin amincewa ya yi ya riƙe ta, shi ne yau saboda ita ya mata wannan rashin mutunci da girmanta da shekarunta. Ba ta taɓa da ta sanin abin da ta aikata na alkhairi irin wannan ba. Ta yi da ta sani don ko jin sunan Mira ma ba ta sanyi duk da wannan abubuwa, amma can cikin ranta ta san Mira ba za ta yi abin da Badiya ta ce ba. Dama can Badiya tana da tarihin satar amsa a kore ta a makaranta, idan kuma ba satar amsa ba to point ɗinta zai yi ƙasa har sai an kore ta a makarantar.
Hajja ta ce, mu muka ga ƙarshen taimako, dama an ce ba kowa taimako yake amsa ba, mu kan bai amshe mu ba. Mahir na zaune a falon Hajiya wajen ƙarfe 2:30 na rana bayan kiran da Ammi ta yi masa. Duk tunaninsa gida za a maida ta kamar yadda suka tsara. A jiya ko da ya zo gidan. Don ba ƙaramin kai ruwa rana aka yi ba kafin Ammi ta yadda za ta koma gida. Da farko ma don ta ce ita da komawa gidan Abba sai dai wani ikon Allah. Kusan kullum idan Mahir ya je gidan haƙuri kawai yake bata. Ba za ta janye rantsuwar da ta yi ba. Yawanci ma abin da ke kai shi gidan Hajja kenan kawai ya ba Ammi haƙuri a cikin ransa baya farin ciki da zaman gidan Hajja da take. Gashi ba isassun ɗakuna, don ma Badiya na gidansa banda haka dole sai dai su zauna ɗaki ɗaya ban ɗaki da ita don ya san Ammi ba za ta dinga kwana ɗakin da Hajja take ba. To jiya sai da Hajja ta saka baki har da nuna ɓacin ranta wanda a baya idan yana ma Ammi magiyan ta koma gida sai da Hajja ta kwaɓa baki ta kau da kai. Wani lokacin kuma ta ce shi Mamudan ai bai biyo tare har yau ba balle ta kwashi ƙafa ta koma masa gida kamar ba ta da gata. Ko jiya dan kan Hajja ta saki baki kan Ammi. Ta yi haƙuri kawai ta koma don 'ya'yanta amma ba don Mamuda ba, wanda hakan na nuni da ita ma abin ya fara isar ta tunda Abba ya ƙi waiwayen su balle ya biyo su har sannan. Da yake Ammi na jin maganar Hajiya kuma ba ta son duk abin da zai so saranta, wannan ya sa kawai ta yadda za ta koma amma ba don ranta ya so ba sai don babu yanda ta iya. Shiru Mahir yana kallon Hajiya har ta kai aya rai a ɓaci. Mahir ma ya rasa abin da zai ce tsabar mamaki. Kullum sake mamakin mugayen halin Badiya yake. Dama tun da ta ƙyallara ido ta ga ya shigo gidan ta saka kai ta fice daga gidan tunda ta san abin da ta haɗa. Bayan 'yan sakanni Mahir ya girgiza kai cikin kula da magana kar ya tunzura Hajja ko ya ɓata ma Amira ya ce, Hajja ƙarya Badiya take gaskiya. Jiya da na koma gida idon ta biyu ba ta yi bacci ba don a falo na same ta zaune. Har na tambaye ta ya jarabawa ta ce min alhamdulillah amma kunan ta ce muku ai ta yi bacci kafin koma gida. Yanzu kawai abin da zai faru kamar yadda Ammi ta ce, a je a samu malamin sai mu je tare da ke ko Amin ai suna wajen sanda abin ya faru sai su mana bayanin duk yadda aka yi a ajin ai su ba za su yi ƙarya ba. Hajja ta katse shi ta ce ka je ka da wata magana. Zuwa za a yi a tsiye su kake nufi kenan mutanen da za a je a lallaɓa su su yi haƙuri su bar ta ta koma ta ci gaba da jarabawan kake so a je haƙuri. Ai zuwa kawai za a yi a lallaɓa su ba wai a tsiye su ba. Cuta ne an riga da an cuce ta kawai sai kuma a neman mafita. Mahir da kai don bai son jan zancen ya ce to shi kenan zan je makarantar ranar Litinin insha Allah. Hajja ta haɗe rai ta ce me yana ba za ka je yau ba sai Litinin? Ya ce yau Asabar babu makaranta ai sai Litinin ɗin. Hajja ta ce to Allah ya kai mu. Amma ina lafiya za a kori yarinyar da ta yi shekara 5 tana wahala a makaranta ga uban kashe kuɗi. Mahir ya kalli Ammi ya ce za mu tafi ne yanzu Ammi? A taƙaice Ammi ta ce ban shirya ba. Shiru ya sai kuma ya miƙe ya ce to zuwa anjima zan dawo. Ammi ta ce kar ka ba kanka wahala ban yi niyyar zuwa ko ina yau ba. Hajja ta ce ai ke kuma anjima da la'asar kawai ya dawo ya kai ki gida tunda haka aka tsara. Idan ya so ranar Litinin ɗin sai ya je can gidan ya ɗauke ki ku je makarantar tare a ba malaman haƙuri. Idan ma wani abu za a ba su ko kadara ne sai in sayar in ba su. Mahir dai ya yi musu sallama ya juya ya fita daga falon. Shi dai kawai ya ji su ne ya kuma lallaɓa ya bar falon ba tare da ya yi musu ba.
Sun zata makarantar firamare ne da za a je a ba malamai haƙuri. Motar sai ya shige ya bar unguwar. Banda yana da plan ɗinsa na barin Badiya a gidansa, da yau ya kore ta. Amma har yanzu akwai lokaci. Da sallama Mahir ya shiga falon Abba ta dalilin kiransa da ya shi ma, don ko gida bai ƙarasa ba daga gidan Hajja sai ya kira Abba. Hakan kawai ya sa ya nufi gida. Tun shigowarsa gidan mood ɗinsa ya canja gaba ɗaya, don har bai son zuwa gidan saboda rashin Ammi da Mira. Gaba ɗaya gidan jinsa yake kamar ba nasa ba. Ya zauna ƙasan kafet ya gaida Abba da ke duba wasu takardu. Abba ya amsa sannan ya ce, "Yauwa, ka ce Mira sun gama jarabawar aiko?" Ya ce, "Eh, sun gama." Abba ya ce, "Good, ka je ka dawo da ita da kayanta gaba ɗaya yau." Mahir ya shiru yana kallon sa, shi ya so a ce sai Ammi ta dawo kafin Mira ta dawo gidan. Abba ya ce, "Ko kuna da wani plan da kuka ƙulla kai da uwarka ne kake kallo na haka?" Mahir ya sunkuyar da kansa bai ce komai ba. A hankali Abba ya ce, "Wai ma tsaya tukunna in tambaye ka. Ana nufin ni a gidana bani da wani ikon na ce wani abu sai abin da uwarka da danginta suka shirya? Yau ko ba Mira ba, idan na yi niyyar kawo yara 10 gidan nan, akwai wanda ya isa ya tambaye ni dalili? To a yau ba sai gobe ba na ce ka ɗauko Mira ka dawo da ita gida tunda sun gama jarabawar." Mahir ya gyaɗa kai cikin sanyin murya ya ce, "Dama zan dawo da ita kamar yadda ka ce, Abba. Kawai dai na yi tunanin zuwa sati mai zuwa tunda ba su gama project ba har yanzu." Abba ya ce, "To yau na ce ka dawo da ita, sati mai zuwa ba sati mai zuwa ba za ta ƙarasa project ɗin nata a nan. Wai ko kuna ma da imani kai da mahaifiyarka da danginta kuwa? Wannan fa yarinyar marainiya ce, ta taso ba ta san kowa ba sai mu. Gaba ɗaya daga wani abu ya faru ba a san daga inda yake ba. Idan ba mu ja ta a jiki mun rarrashe ta ba, to yaya kake so yarinyar ta yi da ƙuruciyarta? Ba ta taɓa tunanin haka ba. Ita haka Allah ya ƙaddara mata, kuma babu bawan da ke wuce ƙaddararsa. Wallahi babarka ta ban mamaki ainun. Ba taɓa cin amana ta irin yadda mahaifiyarka ta ci amana ta ba. Da wannan abin da ta yi ma ni Mira da wannan abin da ta yi ma Mira a kan son zuciyarta da danginta, wallahi gwara a ce asara na yi na miliyoyin kuɗi. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ta ba ko a mafarki. Kuma in har tana ganin ita ba za ta iya dawowa gidan nan don ta ci gaba da riƙe Mira ba, to ta sha zamanta duk inda take. Don ni a jiya na riga na auro. Don ni a jiya na riga na auro wacce za ta zauna tare da Mira a gidan nan. Na ƙara aure saboda Mira. Don ban yi niyyar gaya muku ba. Ban yi niyyar gaya muku ba sai dai ku gani da idonku. Amma yanzu na gaya maka, zuwa anjima ita wacce na aura za ta tare insha Allah. Wannan ne dalilin da ya sa na ce ka dawo da Mira gida. Ita kuma mahaifiyar taka ta je can ta ƙarata. Abin da na damu da shi kawai shi ne Ka ga na amince da zaman abin da na damu da shi kenan ya sa ka ga na amince da zaman Mira a hostel, saboda na san ba zai yiwu ta zauna ita kaɗai a gida ba. Ni na tafi sabgogina. Kai kana gidanka, Usman kuma baya gari. Shi ya sa kawai na haƙura da zamanta a hostel. Mahir ya dinga kallon abinsu babu ko ƙiftawa. Gaba ɗaya kana ganin shi ka san akwai wata damuwa da ta girgiza shi. Abba ya ce, "In kuma ba za ka je ka ɗauko ta ba, ni zan je in ɗauko ta da kaina a hostel ɗin yanzu." Mahir ya miƙe, still bai daina kallon Abba ba, ya kasa magana. To ya ma rasa abin da zai ce. Can ya juya ya fita daga falon ya kulle masa ƙofa. Sai a sannan ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Har ya fara sauka downstairs kawai ya juya da sauri ya sake komawa falon Abba. Sosai hankalinsa ya tashi yana shiga falon Abba ya daga kai yana kallon shi. Mahir ya ƙarasa ya zauna yana roƙonsa. "Abba, don girman Allah ka yi haƙuri ka janye batun auren nan.
Wallahi yau Ammi ta ce in je in ɗauko ta za ta dawo gida. Abba ya dakatar da shi ya ce okay, ita kuma wacce aka ɗaura mana aure da ita jiya sai in sake ta yau saboda mahaifiyarka za ta dawo ko me kake nufi? Mahiru ya kasa da murya cike da damuwa ya ce Abba maslaha fa ake nema. Dakatar da shi Abba ya ce ba na neman wannan maslahar da mutunci na da farfarata mahaifiyarka da danginta suka wulaƙanta ni suka nuna ban isa ba duk akan son zuciya irin tasu to ni ba ƙaramin mutum ba ne. Aure ne an riga da an ɗaura kuma yau matar za ta tare. Na sa an gyara mata ɗakin Mira. Mira kuma za ta koma ɗakinka. Nan ɗin ma da na sa an gyara. Kai kuma duk sanda ka zo da iyalanka za ku iya sauka a can ɓangaren baƙi. Period. Ka je ka dawo min da 'yata gida. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam mu kwana lafiya.